Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ki zaman aure kashi na 39. Ba za ki amsa min ba? Ban taɓa ba. Ya buɗe ido sosai irin na mamakin nan. Mijin da kika aura fa? Ba tare da tunani ko fargaba komai ba, na faɗa masa irin zaman da na yi a gidan. Sai ya cika da mamaki yana taya haƙurin Hafiz. Wannan shine garaɓasa. Amma duk da haka gaskiya mutumin nan da kika aura mai haƙuri ne. Ni ba zan iya haƙuri da wannan ba. Ko kaɗan, ba na iya ɗaukar wannan. Na masa murmushi kaɗan ina mamakin idan har baya iya haƙuri, to ta yaya yake iya yin wata 4, 3 a nan, kamar yadda ya faɗa ba tare da matarsa ba. Ko da yake irin wannan haƙurin kamawa take na dole, shi yasa ya damu ya ƙara aure. Akan ce aure dace ne. A yanzu kam ina ganin kamar na dace, domin Abdul yana mutunta ni, yana nuna min so da ƙauna. Idan zai fita zan raka shi har gurin motarsa, idan ya dawo kuma na tarbo shi, sannan zai dawo min da tsaraba a kullum. Haka yake yi. Girkin ma da nake babu daɗi ko ya caɓe, wani lokacin haka zai ci, ko ya siyo wani abu. Bai taɓa nuna min ransa ya ɓaci ba, ko kuma ya rufe yin da faɗa. Abu ɗaya ne zuwa biyu illar Abdul, shine rashin son ibada. Da asuba sai dai ne sallah na bashi, idan ya farka misalin ƙarfe 8 ko 7 ya yi, duk yadda zan tashe shi ba zai tashi ba. Nakan lura idan ya dawo daga aiki yana rama sallah azahar kamin ya yi la'asar. Wani lokacin ma sai ya kai magariba yake haɗawa ya yi. A tsawon zamana da shi ban taɓa ganin ya buɗe Ƙur'ani ko da a wayarsa ne ya karanta ba. Sai kuma rashin kishi, domin baya son ina saka hijab idan za mu fita shaƙatawa ko siyan wani abu, ko kuma idan abokanansa sun zo. Yana yawan faɗa min wai shi yana sa abokansa su san wayayyen mata yake aure. Ya nuna min rayuwar Legas ce da babu ruwan kowa da kowa. Kuma na lura haka ɗin ne. Domin idan muka fita ina ganin mata da wando ko guntun siket. Ni kuma ina ɗora haka ne a ma'auni na bambancin yare, addini da kuma al'ada wanda ba su zama ɗaya da namu ba. Dole hakan ya haifar da bambancin abubuwa da dama, amma shi ya kasa ganewa. Haka ya ɗauki rayuwar Legas ya saka wa kansa kamar ba Bahaushe ba. Ba mamaki takan iya yiwuwa saboda yawan abokai mata da yake da su ne. Yana da abokai mata da yawa, kuma suna saka ƙananan kaya, wanda kusan shine kaso 70 cikin 100 na suturar mutanen garin. Ba illa ba ne idan ya buƙaci in saka masa a gida. Idan za mu fita kuma sai in saka after dress ko gam. Duk yaƙin duniya nan da zan yi ba zai taɓa yarda na fita da hijab ba, sai dai guntun mayafi kamar wata budurwa. Ko da yake a baya takan rufe min jiki, gashi kuma ni ɗin ba mai ƙiba ba ce, balle a ce ta bayyana surata. Mun sha ziyara har mun gode Allah. Abokansa sun yi ta kawo mana ziyara sosai, musamman ma gurin aikinsu maza da mata. Idan za su zo hotel yake tafiya ya siyo abinci kamar kala biyu, ya kawo na zuba a kulolin da ya siyo min sababbi domin ban zo da komai ba. Sai tufafi, su ma atamfa ne sai laces, ƙananan kayan a garin ya siya min su. Ba ni da wata matsala da Abdul sai ta rashin sallah, kamar yadda na lura tun farkon zuwa na gidan. Yana jin nauyin faɗa masa kuskurensa gudun kar ya fahimci abin bai-bai. Har sai da na fahimci ba shi da niyyar gyara, sannan na fara nuna masa muhimmancin sallah da illa da rashin ta yake kawowa cikin hikima da guntun ilimina. Idan na faɗa hadisi ko karatun wasu malamai akan sallah sai in ji ya ƙara samun. Da alama ya san komai, ba jahili ba ne. Kawai dai shaiɗan ya yi nasara a kansa ne ta wannan ɓangaren. Na ƙara jajircewa ina tunatar da shi a duk lokacin sallah ko da ko baya gida. Yakan ɗan motsa ya sallah a cikin lokacin ta wani sa'in, musamman idan weekend ne yana gida tare da ni. A tare ma muke yi. Sai dai a yadda na lura, kamar takura da nake masa bata masa daɗi. Kawai dai yana min kawaici ne, yana yi saboda yana son farin ciki na. A kwana a tashi Hausa suka ce asarar mai rai. A haka muka kwashe wata 3 a gidan. Ni kam kaɗaici ya hana ni in saba da gidan har yanzu. Gashi ta inda muke maƙotana duk Yarabawa ne, ba na jin yarensu ba sa jin nawa. Sai dai a yadda Abdul ya faɗa min yawancinsu suna jin Turanci, duk da haka bai amince min da na leƙa gidan kowa ba. Kullum ina cikin gida kamar kifin gwangwani. Ta wani ɓangaren kuma ai yana da gaskiya. Zaman aure na zo ba yawo ba. A yanzu kuma bana buƙatar duk wani abu da zai ɗaga hankalin mijina ko rayuwar aurena. A haka na cije na daure, na yi zaman da ban tsammaci zan iya ba, a garin da bani da kowa sai Allah, sai mijina wanda nake gani a matsayin farin ciki na a yanzu. Sai da na cika wata 3 da sati 2 cif, Sannan ya min izinin tafiya gida domin duba 'yan uwana da 'yan uwansa. Ba tare da shi muka tafi ba, saboda yanayin aikinsa ba su ba shi izinin tafiya ba, kuma na lura kamar shi ma baya son zuwa. Zaman garin ya fi masa daɗi fiye da Kano a yanzu. Tiket ɗin jirgi ya siya min daga Lagos zuwa Kano. Da kansa ya kai ni airport, ya tsaya har sai da jirgin mu ya tashi. Yana sauka na kira shi na faɗa masa, sai ya turo ƙaninsa ya ɗauke ni. Gidan Safina aka fara kai ni, wanda zan iya kira da gidan mijinmu a yanzu. Dama ya faɗa min gidan yake son na fara sauka saboda mu san juna ni da ita. Abin da ya kamata ya tunka mu bar gari, bai yi ba sai yanzu. Gida ne mai faɗi sosai, ɓangare ɗaya ne a gidan. Ɗaya ɓangaren kuma zallan fili ne da ba a gina komai ba. Da alama a nan zai min na ɓangaren idan mun tashi dawowa garin gaba ɗaya. Ƙaninsa ya wuce gaba, ya shiga da sallama, sai ta amsa masa da ƙarfinta da fara'arta. Yana rangaɗa tawa sallama sai murmushin da ke fuskarta ya gushe. Wa ya sani ko bai faɗa mata zan biyo ba? Wataƙila bata san da zuwan na gidan ba. Ko ma dai menene, oho mata, ni ma ai gidan mijina ne, bata fi ni iko da gidan ba. Ban jira ta min izini ba, na zauna ina kallon falon da aka ƙawata ya kyau sosai kamar na sabuwar amarya. Hotunan Abdul da yaransa ne suka yi falon ado, domin firem ne babba mai wadatar da mai kallonsa. Na fi mai da hankali gurin hoton ƙaramin ɗanta da yake kama da Karim kuma yake kama da ita. Shi kaɗai ya fita daban da sauran 'yan uwan nasa, don dukkansu baƙaƙe ne kamar mahaifinsu. Sai dai farinsa ba mamaki ba ne domin ita ma fara ce. Duk suna makaranta, Abulkairu kuma bacci yake. Ta amsa a ƙaninta da ke tambayar ina yara. Kamar dai yaron ya ji me ake faɗa sai ya fara ihu. Ta tashi da sauri ta shiga wani ɗaki da ke fuskantar ɗayan, ta ɗauko shi ta fito. Yaro ne ɗan wata 5 da kwanaki, fari sol, kamar ita. Ta zauna a kujera tana rarrashinsa. Sosai nake ganin kamar sa da Karim. Wataƙila dai saboda na san alaƙa da ta taɓa shiga tsakaninsu ne, shi yasa zuciyata take raya min abin da bai dace ba, kuma bana fatan ya faru. Amarya, ya angon naki? Na ɗago daga tsananin kallon da nake yi wa ɗanta na kalle ta. Lafiya ƙalau muke, ya muka same ku? Muna cikin aminci da kwanciyar hankali. Ta amsa min fuska babu annuri, tana min kallon biri ina mata kallon bishiyar hawa. Dawud, a ka maka abinci? Ta tambaye shi kaɗai ba tare da ni ba. A'a, ni wucewa zan yi, sai dai ƙanwarki idan za ta ci. Ƙanwata tana gidanmu tana ta iyayena aiki. Ƙanwata ai ba za ta aure min miji ba, kuma ta nemi ta ɗaga min hankali. Idan har na ɗaga miki hankali, to dama can a cikin tashin hankalin kike na abin da yake ɓoye a zuciyarki. Ni kan aure na sai dai ya haifa muku da kwanciyar hankali ke da mijinki. Na ba ta amsa daidai da furucinta. Dawud ya miƙe tsaye. Me wannan abin dan Allah? Ku da za ku haɗa kanku kwantar masa da hankali? Cewa ya fa in kawo ta ku gaisa. Me na wasu ƙananan maganganu dan Allah? Haba! Har abada ba zan haɗa kai da macijiya ba. Ki sare ni a gaba, ki sare ni a baya, kuma ki tsammanin haɗa kai da ni? Aikin yi shuka ne a idon makurwa. Shi dai da ya ji zai iya ya je can ya ta yi. Ni ba ma san abin da maza suke gani a jikinki ba da suke rawar jiki. Abu kamar an ɗaura muciya zani? Na yi murmushi, kai ka ce ban ji zafin magana da ta jefa min ba. Abin da baki da shi, shi suke hangowa. Sannan na miƙe tsaye ina taɓe baki. Ni ba faɗa ya kawo ni ba, mijina ya ce na biyo na gaishe da matarsa, kuma na cika umarni. Kin san ni ban iya cin amanan miji ba. Malama kin ga tafiyata. Har na juya sai kuma na jiyo na kalli yaron da ke hannunta. Allah ya raya Abulkhair ya masa albarka. Sauran yaran kuma idan sun da a ce momansu tana gaishe su. Ta aje yaron ta miƙe tsaye a lokacin da Dawud ya kai ƙofa, ya buɗe min yana faɗin na zo na wuce. Ƙarya kike wallahi, har gobe yarana ba su da wata uwa sai Safina. Wato ku ‘'yan matan zamani, ‘'yan matan titi da suka gama ganin duniya aka gama da su. Shine kike son shigowa cikin gidana ki mallake min gida ko? To kin yi kaɗan. Na yi murmushi mai sauti. Ashe dai kina son mijinki. To ki taka a sannu, kar ki nemi ki ɗaga min hankali, domin ƙilu za ta iya jawo bo. And for your own information, ni ba mallake gidan nake sanyi ba, nawa ginin nake ginawa sabo fil. Zancen ƙilu ta jabo ya sa ta saranda bata sake yunƙurin furta wani abu ba har na bar falon. A mota ƙaninsa yake ta yi min nasiha, wai sai na yi haƙuri. Kishi ne yake damanta har yanzu. Ya san halin matar yayan shi da tsananin kishi. Har muka isa gidanmu ban daina jin zafin maganganunta ba, musamman da ta ce min kamar an ɗaura muciya zani. Na yi marmarin gidanmu, kamar yadda gidan kansa da 'yan gidan suka yi marmarina. Hana na gani na ta riƙa tsalle ta rugo a guje ta rungume ni.
Ni da ita muka dinga ihu murna ganin juna. Dawud ya shigo min da akwatina da ke cike da tsaraba, ya gaisa da matar babana sannan ya wuce. Umma ta yi min maraba sosai, ita ma tana ta murna ganina. Na tarar da canje-canje a gidanmu, ana ta gyaran ɗakinmu. Hana ta koma ɗakin yaya da ke kusa da zaure. A ɗakinta na aje kayana na fito na yi sallah. Umma ta aika aka siyo min fura ta dama min na sha, domin ba a sauke girkin rana ba a lokacin. Na sha na ba Hana sauran ta sha, muka fara hira, ita dai sai kallo na take cike da burgewa. Ba ma kamar lokacin da nake amsa wayar Abdul, yana faɗa na manta da shi daga tafiya. Ni na isa, yanzu nake ƙoƙarin kiran ka sai ka kira. Don't lie to me. Kin sauka lafiya? Lafiya ƙalau, na samu kowa lafiya. Masha Allah. Dawud ya faɗa min kun yi faɗa da Safina. Na ɗan taɓe baki. Ba faɗa ba ne, kawai magana ta faɗa min na rama. A zauna lafiya don Allah. Ni ba na son wani abin tashin hankali. Ok? Shikenan, zan kiyaye. Good, sai na kira, a gaishe da su baba. Za su ji. Na sauke wayar da tunanin Safina, matan nan tana da ƙarfin zuciya da ƙarfin hali sosai. Ta san tana son mijinta har haka, amma take mu'amala da wani? Ta yi kishin mijinta, kuma ta yi kishin kwartanta. Wace irin ƙazantacciyar rayuwa ce wannan? A yadda na fahimta gaba ɗaya babu tsoron Allah a zuciyar Safina. Da tana tsoron Allah, da ba za ta aikata zina ba, kuma har ta haihu da wani da ba mijinta ba, ta kawo mijinta ya ta ɗawainiya da shi, alhalin ba ɗansa ba ne. To kuma ni wani tabbaci nake da shi na cewa yaron nan ba na Abdul ba ne, ɗan Karim ne. Na tambayi kaina, sai kuma na ba kaina amsa. Kama mana, yana kama da Karim, duk da ma bai girma ba, amma duk wanda ya san Karim farin sani, ya yi masa kallon ƙurilla kamar yadda nake masa, ya kalli yaron nan, ya san akwai zubin halittar Karim a fuskar yaron. Duk kuwa da kasancewar yana yanayi da mahaifiyarsa ta wani ɓangaren. Anya Karim ya san da yaron nan kuwa? Ko kuma dai bata faɗa masa ba? Idan ya sani me yasa bai faɗa min ba? Anya da gaskiya daina alaƙa da ita? Idan har ya daina a yadda ya ikirari, me yasa ta haifo mai kama da shi? Wataƙila kuma bayan ta haifo yaron ne ya nadama domin Allah. Ka tar da rayuwar waɗanda ba su mai da zina a bakin komai ba. Da ya mutsa fuska ina jin ƙyamar ƙazantacciyar rayuwar Karim da Safina, saboda jin daɗi kaɗan suka tara zunubi suka ɓata rayuwarsu, suka aikata abin da zai iya shafar yaransu da martabarsu. A yanzu kam na gane dalilin da ya saka matarsa ba ta son shi. Wataƙila ta san akwai alaƙa tsakaninsa da tsohuwar budurwarsa ne. Wa ya sani ma ko ba ita kaɗai ce abokiyar sheɗancinsa ba. Kuma yanzu na gane ya yi nadama ne ba don Allah ba, sai dan ya ga sun haifi ɗa ta hanyar haram. Anya mutanen nan sun san illar zina kuwa? A yanzu nake yaba matarsa ina ganin ƙoƙarinta, domin har ga Allah ni dai ba zan iya zama da mazinacin miji ba. Ba zan zauna na cutar da kaina da zuciyata ba. Ba zan ma iya haihuwa da shi ba matuƙar na sani, domin babu amfanin ɓata rayuwar yarana, balle kuma ni kaina. Na zauna zaman jiran mutuwa? Idan ya ɗauko ni ciwon ya saka min sai kowa ya guje ni? A lokacin ma ba mamaki baya tare da ni. Na zauna a tunani da fargaban mijina yana ina? Wa yake waya da ita? Wa ya fita da ita? Wace ce sabuwar budurwa? Yana tare da waccan har yanzu ko sun rabu? Kai co, gaskiya Karim ya lalata rayuwarsa over. Safina kuma ta cutar da Abdul na ɗauko ɗan da ba nashi ba ta kawo masa gida, ya yi masa sutura, ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Alhalin ta san ba jininsa ba ne. Ke! Hana ta taɓa ni. Tunanin me kike ne sai wani keɓe baki kike? Na yi murmushi ina kallon yadda ta rame ta yi baƙi. Ashe fa na zurfafa a duniya tunanin da bai kamata ya dame ni ba, domin ba ni da wata alaƙa da Safina sai ta auren miji ɗaya, Karim kuma ta abota. Baki da lafiya ne Hana? Lafiya ta ƙalau, kawai dai zaman gidan ne babu daɗi Nur. Ke dai kin huta da kika yi auren ki wallahi. Wahala gidan nan duk a kaina take ƙarewa. Ni ce ɗiban ruwa, ni ce wanke-wanke, shara, girki, da yamma kuma na fito sana'a waje. Tun ina jin kunya har na daina. ₦5 idan ta ɓata sai na biya. Kullum cikin tashin hankali nake. Musamman cikin kwana biyun nan da baba zai ƙara aure. Sai Umma ta yi ta min wulaƙanci tana ɗora min laifi. Ga zagi, sai ka ce ni ce na bashi shawara ya ƙara aure. Ke abubuwa dai ga sanan na rashin jin daɗi Nur, kamar ba ni da gata. Tausayinta ya kama ni, har na ji ina ma zan iya yin wani abu a kai. Ba za ki koma gurin mama ba Hana? Umma ba za ta bari ba, tunda ni nake mata komai. Kin san babu bai jin maganar kowa, balle wani ya sa baki ya banni na koma can, ko kuma gurin kawu. Allah ya baki miji ki aure ki huta na. Ta share hawayenta.
Ni ba auren ne a gabana ba, karatu nake son yi. Ni dai ina son karatu a rayuwata, amma na san ba zan samu ba. Haka rayuwata za ta ƙare a wulaƙance da baƙin ciki. Ki samu baba ki faɗa masa kina son karatu mana. Wataƙila zai aminta ki, tunda yaya ma yana yi. Yaya ai namiji ne, ni kuma mace ce. Mutane irin baba ba sa fahimtar muhimmancin karatun mace. Ke dai kin huta, kin tsallake duk wannan a yanzu. Na dube ta. Baba aure zai ƙara kuma? Eh, wata yarinya ce yake so nan tsallaken mu. Ai kin santa ma, yarinya nan fa mai fura. Gurinta baba ya koma kuma? Ƙaramar yarinya zai auro? Koma dai menene, ni ce da wahala da baƙin ciki. Ke dai Allah ya tsallakar da ni. Ke ma za ki tsallake Hana, da sannu komai zai wuce. Ta yi dariya tana hawaye. Wallahi Nur, har da hankali da nutsuwa kin ƙara, kamar ba ke ba. Lallai auren nan ya karɓe ki. Allah ya dawo da zaman lafiya a tsakaninku, ya kau da fitina da tashin hankali. Da Zafir kika aura da yanzu kina nan kina hauka. Shi ne mai biye wa shashancinki. Na yi murmushi ina jin wani tsohon mashi ya ciki zuciyata. Ai Zafir ya ce ba zan yi zaman aure ba. Na haɗu da shi a farkon zuwa na gari, shi ya tarbe mu. Hana ta cika da tsananin mamaki a lokacin da na labarta mata haɗuwanmu da Zafir. Amma mahaifinta mai kuɗi ne sosai ko? Wataƙila shi yake da kamfanin ko kuma babba ne a ma'aikatar. Wataƙila, dama tun a lokacin da muke tare ina ganin alamar kamar tana son shi. Ta taɓa kawo masa gyara. Amma yadda suka haɗin ne har ta san mun rabu ne abin mamaki. Yanzu haka ma ba sa ƙasar. Ai shi kam ya fi son haka ma da ke. Gashi ya samu luxury life fiye da wanda yake mafarki ma. Amma ni na san har gobe yana so na. Kawai dai yana faɗa min baya son ganin fuskata ne saboda yana jin haushi na, kuma yana ganin kamar na ci amanarsa. Hauka kike yi Nur. Babu wanda zai zaɓi talauci sama da arziki. Ko a lokacin da, balle yanzu da aka waye kowa ya san muhimmancin kuɗi. Ba za ki gane ba Hana, saboda baki taɓa soyayya ba. Gashi ni a yanzu na samu miji mai so na, mai haƙuri da halina, mai son farin ciki na. Amma a duk lokacin da na tuna da Zafir, sai na ji babu daɗi. Wannan soyayya da ƙauna tana nan har gobe. Yana magana cikin yanayi na damuwa domin son Zafir abu ne da yake tabbatacce a zuciyata. Ciwo ne da ba zan taɓa warkewa ba. Nuriya, ga abincin, fito ki ci. Na miƙe tsaye domin amsa kiran Umma. Muka fito tare da Hana, na zauna a tabarmar da ta shimfiɗa min, ina aje mata dai da tsaraba da na zo da ita. A'a, masha Allah, aure ya yi albarka. Har da su tsaraba? Haka ake so wallahi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ai ko ranar na yi hira da mahaifinki, na ce Nur dai an yi aure abu ya yi daɗi. Sai dai a kira a gaisa. Yake ta bani labarin yadda kika yi farin jini. Ba kamar ƴar uwarki ba, wai ita kam tana da nauyin jini. Na kalla Hana, ita ma ta kalle ni tana ɗan murmushi. Ni da nake ‘yar uwarta ban ji daɗin magana ba, balle kuma ita. Ita ma za ta samu ai Umma, komai lokaci ne. Haka ne kuma, ta miƙe tsaye ta shige ɗakinta. A nan muka dasa wata sabuwar hirar da Hana har baba ya same ni. Shi ma ya yi murna da gani na sosai, ba ma kamar lokacin da na bashi shadda da hula mai tsada da kuma kuɗin ɗinki 20,000 daga Abdul. Ni kuma na siya masa turarruka masu kyau da takalmi. Washe gari da wuri na bar gidan, da sanyin safiya na isa gidan mama. A can na karya, dana ta farin ciki da gani na. Dama buri ne na kowace uwa ta aure da ita inda za ta samu kwanciyar hankali da farin ciki. Kwana 2 ne a gidan, ba don saboda mama kaɗai ba, sai dai yanzu alaƙar biyu ce. Mijin mama shine mahaifin Abdul, kishiyar mama kuma ita ce kishiyar baba Abdul. Na ga da yawa daga cikin ƙannansa, na san su sun san ni, har muka yi musayan lambobi da wasu. A gidan mahaifiyarsa ma kwana 2 ne, ita ma tana cikin rayuwar jin daɗi fiye da mama ma. Da alama mijin da ta sake aure a yanzu ya fi mahaifin Abdul rufin asiri. Sun yi mini kyakkyawar tarba, sun mutunta ni, sun nuna min ƙauna kamar ni ce matarsa ta farko ba ta biyu ba. A nan na fahimci na dace ta ko'ina, domin ƙannan Abdul da ma duka familinsa mutane ne da suka san kansu kuma suka san darajar ɗan adam. Alheri sosai suka min, dan daga kan tufafi da turarurruka aka haɗa min akwati guda, sannan suka cika min jaka da kuɗi. Duk yadda nake ganin ‘yan uwan Hafiz na ƙaunata, ba zan iya haɗa su da na Abdul ba a yanzu. Har mamaki ne, anya za a iya samun ‘yan uwan miji kamar nawa kuwa? A yanzu kam na dace, na yi aure a inda aka san darajata, aka san darajar mahaifiyata. Sati na 2 a garin Kano, na shiga Ɗorayi, na leƙa Fage, Nasarawa da Kumbotso, Tarauni.
Do sai da na shiga gurin ziyarar 'yan uwa, na gaida su kuma sun yi min alheri daidai gwargwado. Suna ta mamakin wai na nutsu, har faɗi suke wai aure mai nutsar da mace. Ta wani ɓangaren kuma gaskiya ne, domin ni kaina na san na nutsa a yanzu na canza, ba kamar da ba. Rabin tufafin da na samu duhana na ba kyautar su. Na san ɗinki a yanzu idan ba mama ta mata ba abu ne mai wahala, domin baba baya kula da mana ɗinki ko da lokacin sallah ne, sai dai mama ko kuma yaya Nabil ya mana. Gaba ɗaya na haɗa kuɗina da na samu na ba mama da ta ce za a siya min wani abin a aje saboda gaba. Ana gobe zan bar garin Kano, na kira Abdul ina zuba masa shagwaɓa cewa ni bana son komawa Legas a yanzu. Haka za ki haƙuri ki dawo, ni ma sai fama nake da kaɗaicinki. I miss you so much. Mun daɗe muna hira kamun na ji wata murya ta yi intruding. Yanzu za ka ci abincin na zuba maka? Na yi shiru ina sauraron abin da yake faɗa tare da nazarin muryar da ta tabbatar min da mace ce. Kana ina mai soul? Ina restaurant na zo, na zo cin abinci ne. Jan haka ya sa hankalina ya kwanta. To a ci da ni. An gama hajiyata. Bari na gama zan kira ki. Daga haka muka rabu. Washe gari na shirya da wuri. Ganinsa ya zo ya ɗauke ni tare da Hana domin na ɗebi kaya mai yawa a cikin kayan kicin da mama ta siya min. Yana son na tafi da wasu. Na yi guzurin kaya da yawa kusan akwati uku na saka a gaba. Farkon zuwa na airport na zama baƙauya. A yanzu kuwa na ce ta zama baƙauya a gurin. Sai faɗa mata yadda abubuwa suke nake kamar wata wadda ta saba hawan jirgi ko da yaushe. Anya kuwa Nur, hankalinki ya kwanta? Dama wallahi daga ganin biri ya kama da mutum. Ni wannan Abdul ɗin tun farko ban ɗauke shi mutumin kirki ba. Ai tun daga sanda ya taɓa mata cinya ya ce wai gwada ta yake, na san tantirin ɗan duniya ne. Ta, lallai Nur akwai aiki a gabanki. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.